Ji cewa Isra'ila ta ci gaba da kai munanan har-hare ta sama a kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta sanar da cewa an samar da allurar rigakafin kamuwa da cutar kansar mahaifa da ake yi sau ɗaya a maimakon wanda ake yi sau uku. Masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya sun yi ƙorafin cewa duk da gwamnatin tarayya ta yi musu ƙarin alawus, har yanzu dai sun ce ba su gani a ƙasa ba. To ko me ya janyo hakan?
Bayanin da muka samu a ce mana yaushe za a fara biya ba, amma dai an tabbatar da cewa daga 29 ga watan 7 aka tabbatar da wannan ƙarin. To sai lokacin da gwamnati ta saka mana, sannan su kuma za su gani tabbas a akawun ɗinsu.
To har ila yau dai a Najeriya, bisa ga dukkan alamu babu ranar da al'ummar da ke bin hanyar Abuja zuwa Kaduna za su fita daga ƙangin lalacewar wannan hanya da yanzu za a ga kamfanin da ke aikin kuma gobe a ga ya dakata.
Kullum mutanen nan cewa suke a ƙara musu kuɗi. Kuma gwamnati ba ta da kuɗin nan da za a yi wannan, har ma ya zama na cewa kamar duk sati ne sai sun neman ƙara musu kuɗi. Da an ce a'a ku zauna bai kamata a ƙara ba, sai kawai su kwashe kayayyakinsu.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare ta sama a kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon, wanda kafafen yaɗa labarai suka bayyana a matsayin masu munin gaske. An rawaito cewa an ga wuta ta tashi a wani ɓangare na yankin inda ake cewa ana raɗe-raɗin an kai hari ne a wani wurin ajiyar makamai ko kuma gidan mai.
There are people with their families who've been out on the street for more than a week now. Those shelters.
Wakilin BBC ta ce akwai mutane da iyalansu wanda sun yi sama da mako guda suna gararan ba a birnin domin sansanonin 'yan gudun hijira sun cika, kuma gwamnatin Lebanon ba ta iya kula da su sakamakon matsalolin tattalin arziki da take fuskanta. Hezbollah dai ta ce mayakanta sun yi artabu da sojojin Isra'ila a yankin da ke kan iyakan ƙasashen biyu da safiyar yau Lahadi. Jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari kan wani masallaci da ke Deir el-Balah a da ke tsakiyar Gaza, inda suka kashe akalla mutane 18 tare da jikkata wasu gwammai, kamar yadda kafafen yaɗa labarai suka rawaito. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce Hamas na amfani da ginin ne da ke kusa da asibitin Al-Aqsa a matsayin cibiyar gudanarwa, amma shaidu sun ce mutanen da suka rasa matsuguni ne ke neman mafaka a wurin.
Palestinian media said there's also been heavy Israeli shelling in
Wakilin BBC ya ce kafafen yaɗa labaran Falasɗinawa sun rawaito cewa har ila yau Isra'ila ta yi lugudan wuta a birnin Beit Lahiya da ke kusa da Jabaliya, arewacin Gaza, inda mutane da dama suka rasa rayukansu. Babban hafsan sojan Amurka mai kula da yankin Gabas ta Tsakiya Michael Kurilla ya isa ƙasar Isra'ila. Ana sa ran dai zai haɗu ne da wasu shugabannin soji da kuma na siyasa domin tattauna martanin da za su mayar kan Iran bayan da ta yi ruwan makamai masu linzami kan Isra'ila a ranar Talata. Tehran dai ta ce harin martani ne kan kisan da Isra'ila ta yi wa shugaban ƙungiyar Hezbollah a makon da ya gabata. Tun da farko dai a wani taron cika shekara guda tun bayan harin da ƙungiyar Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoban bara, shugaban ƙasar Isra'ila Isaac Herzog ya bayyana Iran da waɗanda ya kira ƙawayenta na ta'addanci a matsayin barazana da Isra'ila ke ci gaba da fuskanta a halin yanzu. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da gudanar da gagarumin aikin ceto a birnin Yabalitsa na ƙasar Bosnia yayin da ambaliyar ruwa da ta yi sanadin mutuwar mutane akalla 17 ta fara janyewa. Ma'aikatan agajin gaggawa na amfani da karnuka domin gano mutanen da suka ɓata waɗanda ake tunanin sun makale ne a ƙarƙashin gine-ginen da suka ruguje, kuma ana amfani da manyan motoci domin kwashe baraguzan.
The village mosque was submerged by the deluge of water, mud, and rocks.
Wakilin BBC ya ce masallacin ƙauyen ya nutse a cikin ruwa da laka, amma duk da haka limamin masallacin ya sami tsira tare da iyalinsa, duk da dai wasu mazauna yankin da dama ba su samu damar kuɓuta ba. Mamakon ruwan sama a tsakiyar Bosnia a cikin kwanaki 2 da suka gabata ya haifar da zabtarewar laka da ambaliya yayin da koguna suka cika suka tumbatsa. Rundunar sojin ruwan New Zealand ta ce yanzu haka an kuɓutar da duka mutane 75 da ke cikin wani jirgin ruwan da ya kama da wuta a gabar tekun Samoa a jiya Asabar. Mai magana da yawun rundunar ya ce an kwashe ma'aikata da fasinjoji da ke cikin jirgin a cikin ƙananan kwale-kwale. Jirgin ruwan da ya samu matsala ne a lokacin da ke gudanar da ayyukan bincike a yankin kudancin gabar tekun tsibirin Upolu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne daga Najeriya, inda hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima wato NYSC ta yi ƙarin haske game da maganar ƙarin alawus na masu yi wa ƙasa hidima da gwamnatin tarayya ta yi. An dai ƙara kuɗin masu yi wa ƙasa hidimar ne a Najeriya daga naira 33,000 zuwa naira 77,000. Sai dai zuwa yanzu masu yi wa ƙasar hidima sun ce ba su fara samun ƙarin kuɗin da aka yi ba. Brigadier Janar Yushau Dogara Ahmad shine shugaban hukumar ta NYSC a Najeriya, kuma ga ƙarin bayani da yawa Aisha Idris.
Ƙarin allowance da aka yi, mun samu takardar cewa an ƙara allowance. Ma'aikata ma da aka ƙara musu akalla ya ɗauki wata kusan 4 yanzu ko 5. Na masu bautan ƙasa matasan nan nasu kawai ko wata ɗaya ma bai yi ba da ƙarin nasu abun nan ɗin. Muna sa ran insha Allahu nasu ƙarin zai zo, amma bai riga ya iso ga hannunmu ba tukuna. Lokacin da Allah ya sa gwamnati ta saka mana wannan kuɗin, za su gani a account ɗinsu insha Allah. Bayanin da muka samu ba ce mana yaushe za a fara biya ba, amma dai an tabbatar da cewa daga 29 ga watan 7 aka tabbatar da wannan ƙarin. To kin ga sai lokacin da gwamnati ta saka mana sannan su kuma za su gani tabbas a account ɗinsu insha Allah.
Ko me gwamnati ta yi la'akari da shi a matsayin mizani wajen ƙara kuɗin zuwa 77 ɗin nan?
Eh to, in baki manta ba ma ƙarin da suka yi ma ma'aikata kusan haka din ne, kuma kin san duk lokacin da aka ƙara ma'aikata, ƙarancin abin da ake ba ma'aikata shine abin da aka yadda da shi akan wanda za a ba masu bautan ƙasa. Mafi ƙarancin abin da za a ba ma'aikatan gwamnati, abubuwan da suke amfani da shi kenan a tsammani na, tunda dai the least minimum wage aka ce mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Tunda su wayannan masu bautan ƙasa suna karɓan 33, wannan karon sai aka ƙara musu zuwa 77.
Yaya gwamnati ta tsara biyan kuɗin arrears ɗin?
To ni dai bana cikin masu tsarin wannan biyan kuɗi, mu ma dai muna jira insha Allah. Wanda muka sani dai an dai ƙara daga lokacin da aka ƙara. In kika duba daga 29 ga watan Julai yanzu kwata-kwata ya wata ɗaya ne ko biyu, in ce wata 2 ne. Ya za su tsara, ya za su yi, muna nan dai muna jira. In suka yi mana bayani, ina tabbatar maki da cewa su masu bautan ƙasar nan za su sani, kuma 'yan jarida za ku sani.
NYSC na da wani tsari na tantance ma'aikatu kai a kai don gano waɗanda suka daina aiki? Ganin yadda wasu corpers ɗin ke zuwa inda aka tura su, amma sai su tarar wurin babu kowa, alamun wurin baya aiki, musamman a yankunan karkara.
Mu muna da ma'aikatanmu a dukkan ƙananan hukumomi. Muna kiran su jami'an masu aiki a NYSC local government inspectors. Su babu inda ba su sani ba. In kin ga haka ya faru, sai dai ko wata matsala ta faru a wannan lokaci, amma duk wani ma'aikatan da ke kika ga mun tura yaro, mun san tabbatar da cewa wannan ma'aikatan na aiki. Sai dai in aka samu akasi wajen ba da adireshin wannan wurin. In ba haka ba, duk wata ma'aikatan da kin ga mun tura yaro, to muna da yaƙinin cewa wannan ma'aikata akwai shi. Saboda kullum muna karɓan rahoto daga wurin wayannan masu wanda suke ƙananan hukumomin nan suna kawo mana. So ba kawai haka da ka muke yi ba. Duk inda muka tura yaro mun tabbatar da wurin akwai shi. To sai dai kuma ya Allah kila an samu mishkila wajen adireshi, a samu kuskure. In ba haka ba, muna da mizanin tantancewa ta wurin ainihin local government inspectors mu da muke da su.
Inda NYSC ta tura ka waje, ana expecting wajen nan su karɓe ka, amma corpers da yawa inda aka tura sai su rejecting ɗinsu, su ta gararan ba dai a gari haka.
To akasari in kika ga kin ɗauka ma'aikata ko a tura yaro a ce sun ƙi karɓan shi su maida shi, shine rejection da turanci ko? To akwai su kala biyu ne. Akwai self rejection wanda shi ƙofa ya kai rejecting ɗin kanshi da kanshi. Akwai kuma wanda su ma'aikatan suna rejecting. Akasarin rejection ɗin zan tabbatar miki da cewa su yaran su ke ƙin zuwa inda aka tura su. Bincikenmu ya nuna mana, mun tabbatar da haka.
Brigadier Janar Yushau Dogara Ahmad kenan, shugaban hukumar NYSC a Najeriya. Yanzu kuma sai mu nufi yankin Gabas ta Tsakiya, inda Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare ta sama a kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon, wanda kafafen yaɗa labarai suka bayyana a matsayin masu munin gaske. Wasu rahotanni na cewa dai an ga wuta ta tashi a wani ɓangare na yankin birnin. Ana ganin cewa an kai harin ne akan wani wurin ajiyar makamai ko kuma gidan mai. Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Hare-haren na cikin dare da sojin Isra'ila suka ci gaba da yi a babban birnin na Lebanon Beirut, musamman wanda suka kai kan yankin na kudanci, wadda matattara ce da 'yan Hezbollah ke da ƙarfi, ya kasance mai muni da tashin hankali kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar ta Lebanon suka bayyana. Motocin ɗaukar marasa lafiya na asibiti sun riƙa kai komo a wannan waje da aka kai harin, wanda wasu ke ganin kamar wuri ne da ke jibge da makamai, yayin da wasu ke ganin kamar gidan mai ne aka kai harin. Har yanzu dai yankin na kan iyaka tsakanin kudancin Lebanon da kuma arewacin Isra'ila ya kasance cike da fargaba ta rashin me zai kasance gaba. Rundunar sojin Isra'ila ta ce an harba wa Isra'ila makaman roka 30 zuwa arewacin, wanda yanki ne da yawanci an kwashe jama'a a can, musamman birnin Kiryat Shmona, wanda waɗannan hare-hare na Hezbollah suka sa Isra'ila ke neman kawar da ƙungiyar daga iko da shi, domin ta nan ne ake iya harba makaman Isra'ilar. Su ma mayaƙan Hezbollah sun ce sun kora dakarun Isra'ila da ke ƙoƙarin kutsawa wani ƙauye na Lebanon a kudancin a wani ba ta kashi. Ƙungiyar ta Hezbollah ta ce ta kai wasu hare-hare na roka da ta hari wani filin jirgin sama a kusa da Haifa a arewacin Isra'ilar. Gaba ɗaya dai rundunar sojin Isra'ila ta ce ta jefa bam kan wani masallaci a kudancin Lebanon ɗin, masallacin da ta ce Hezbollah na amfani da shi a matsayin wata babbar cibiya ta gudanar da harkokinta. Haka kuma sojin na Isra'ila sun tabbatar da kai hari kan wani gini a birnin Tripoli na arewacin Lebanon ɗin. Kafafen yada labarai da ke da alaka da Hamas sun ce an kashe wani kwamandan ƙungiyar tare da matarsa da 'ya'ya a harin. Can kuwa a Gaza, kafofin yada labaran Falastinu sun ruwaito cewa jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari kan wani masallaci a Deir al-Balah a yankin tsakiyar birnin, inda suka hallaka akalla mutum 18 tare da raunata wasu da dama. An kuma samu musayar kalamai tsakanin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da Emmanuel Macron na Faransa. Netanyahu dai na mayar da martani ne inda ya soki shugaban na Faransa da ya buƙaci a dakatar da kaiwa Isra'ila makamai da take amfani da su a Gaza. A wani sako na bidiyo, Mr. Netanyahu ya ce duk ƙasar da bata tare da Isra'ila to tana goyon bayan Iran da ƙawayenta ne.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To daga batun rikicin yankin Gabas ta Tsakiya sai mu ji ga batun kiwon lafiya, inda Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta sanar da cewa an samar da alluran rigakafin kamuwa da cutar kansar mahaifa da ake yi so ɗaya a maimakon wanda ake yi so uku. Wannan sabon ci gaba dai zai bayar da wata babbar dama ga 'yan mata masu yawa da za su samu wannan allurar rigakafin cikin sauƙi. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Babban jami'in hukumar kiwon lafiya ta duniya WHO ko kuma OMS, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya sanar da cewa samar da wannan allurar rigakafi game da kariya daga kamuwa daga cutar kansar mahaifa da ƙwayoyin cutar samfurin HPV ke haddasawa na nuna cewa an samu wani babban ci gaba da kuma ya kasance kusantar mayar da cutar sankara ta kasance tarihi. Sama da kishi 95 cikin 100 daga cikin mata 660,000 da suke kamuwa da cutar duk shekara a duniya suna kamuwa ne sanadiyar ƙwayoyin cutar samfurin HPV. Duk cikin minti 2 mace ɗaya na mutuwa sanadiyar kamuwa da wannan cuta da za a iya magance ta a duniya baki ɗaya. Kashi 90 cikin 100 na waɗanda suke mutuwa sanadiyar kamuwa da cutar sun kasance daga ƙasashen 'yan rabbana ka wadata mu ko kuma ƙasashe masu matsakaicin tattalin arziki. Daga cikin ƙasashe 20 inda cutar ta kansar mahaifa ta fi yin ƙamari a duniya, 19 na a nahiyar Afirka ne. Tun a shekara ta 2018 samar da wadatattar allurar rigakafin kamuwa da cutar ta kansar mahaifa ta fuskanci tsaiko a duniya sanadiyar ƙalubale da kamfani guda tilo da ke sarrafa allurar ya fuskanta. Samar da allura a wannan gaba zai inganta rayuwar miliyoyin 'yan mata da ke da buƙata a nahiyar Afirka da Asiya. Ɗaya daga cikin burin da hukumar kiwon lafiya ta duniya WHO ko kuma OMS ta saka a gabanta shine samar da kashi 90 cikin 100 na 'yan mata masu shekaru 15 sun samu wannan allura. Kamar yadda Dr. Kate O'Brien, babban jami'in kula da yin allurar rigakafi a babban ofishin hukumar kiwon lafiya ta duniya ya sanar, samar da irin wannan allura da ake yi sau ɗaya wata babbar dama ce ta yin zaɓi ga ƙasashen duniya yin allura ga 'yan mata masu ɗumbin yawa. A farkon wannan shekara, masu ruwa da tsaki ta ɓangaren kiwon lafiya sun samar da dala miliyan 600 wajen taimakawa don samo hanyoyin daƙile wannan cuta Ta kansar mahaifa a ƙasashen duniya baki ɗaya. Waɗanda suka bayar da tasu gudunmuwa sun haɗa da gidauniyar Bill da Melinda Gates da UNICEF da Bankin Duniya da kuma ƙungiyar Gavi. Ƙoƙarinsu zai sa a samu wani babban ƙwazo da samun ci gaba game da kawar da wannan cuta zuwa shekara ta 2030.
Da gaida Abdu Halilu da wannan rahoto. To kuma da haka lokaci kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, wato 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farko dai a cikin shirin kun ji cewar Isra'ila ta ci gaba da kai munanan hare-hare ta sama a kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon. To madalla. To yau a madadin filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu za mu gabatar muku ne da wani rahoto na musamman dangane da yadda wani lokaci akan samu cunkoson ababen hawa akan babban titin Abuja zuwa Kaduna, kamar yadda abokin aikinmu Buhari Muhammad Fage ya gano mana cikin 'yan kwanakin da suka gabata.
Nan ina kan titin Abuja Kaduna, kuma a iya ganin da nake yi ta ko ina motoci ne manya da ƙanana suka tsaya cak, ba a iya wucewa. Ana cewa wannan abu ya kai kwana 3 da hanyar nan ta makale, to shine dalilin da yasa ba a iya wucewa. Hannun zuwa cikin Abuja daga Kaduna ne aka samu wani katotar rami da ya tokare wajen. To wannan abin ya sa duk wanda zai wuce sai ya jira ya bi a hankali, in ba haka ba motar shi za ta samu matsala. Hannun kuma da ake bi wanda ake tafiya Kaduna daga Abuja, shi kuma an are shi, shi kuma ya cike ya tsaya cak daga ɓangaren masu zuwa da ɓangaren masu tafiya. A taƙaice dai babu hanya, wajen nan a cike yake. Irin wannan cunkoson ababen hawa na nema zama jiki kan wannan hanya hannun zuwa da na komawa. An ba da aikin yi wa wannan hanyar kwaskwarima ne a 2018 kan kuɗi naira biliyan 155. Sai dai bayan gano titin ya gama mutuwa, aka sauya kwangilar daga kwaskwarima zuwa sabon titi. Mafi yawan direbobin da ke bin hanyar suna tafiya ne cikin fusata da ɓacin rai saboda rashin tabbas ɗin da suke fuskanta na isa inda suka nufa a kan loto.
Ai ya kamata a ce ko akwai wannan irin wannan sabon yanzu suka yi ba daga nan, daga Kano ya kai West, daga Kano.
Yadda direbobi suka riƙa tattaunawa kenan lokacin da motocinsu suka makale a cikin cunkoson ababen hawa. Da yawansu sun ce mamakin yadda aka gaza kammala wannan hanyar cikin shekaru masu yawa yana matuƙar ɓata musu rai.
Sunana Abdul Ɗanfulani, direba daga Kano Line. Hanyar Abuja zuwa Kaduna muna shan wahala. Da akwai gosulan da in ya haɗu ma sai ga har kwana 2 3 ake yi a guri ɗaya. Tireloli sun ɗauko dukiyar jama'a, sai ga dukiya ta bi ta miliyan 30, miliyan 50 a kan mota. Amma haka za a zo a yi asararta. Ga ƙananan motoci, ga rasa rayuka da ake fama. Sannan bayan haka muna fama ma da matsalar nan ta kidnapping da sace-sace. Dan ni kaga ko a satin nan ma da ƙyar na sha, na ɗebo kayan mutane ga al'umma a ciki. Na zo na tarar da ɓarayi sun fito gabana. Wallahi suka fasan gilas, da ƙyar na sha, ga hanya babu kyau. Ƙarshe ma dai a hanya na kwana.
Muna shan wahala kuma ga fargaba na rayuwa. Dan akalla ba a ƙasar ba, daga Kaduna zuwa Abuja sai kai awa wajen 7 ma wani lokacin ma baka zo ba. Ga gosulo, ga motoci suna haɗuwa, hanya babu kyau. Inda ma za ka raba ka wuce wani lokacin ma babu, sai ka kwana ma wani lokacin a guri ɗaya baka zo ba. Ka ga ma yanzu ma ga abokanan mu nan ɗazu nan suka shigo, su ma tun jiya suka taho sai ɗazu nan suka zo. Su ma gosulo dai suke ta fama da shi har zuwa wayewa gari, kashe kashe, sun shiga wannan sun fita wannan, sun shiga wannan sun fita wannan. Dan kaga ba ta hanya dai sama wacce ke ɗaukan motoci bila adadin sama da wannan hanyar. Saboda yanzu ga direba wani zai taso tafi Lagos, sai ga ma in ya taho gaba ɗaya sai ga ma bai fi gari ya waye masa a Gwagwalada ba, tafiya ma ta yi masa sauri kenan. Wani ma ba za ma ya zo ba, tafiya za ta wani ɗan sauka. Kaga yanzu a ce mutum zai wannan zai je Lagos, kaga mutum sai ya kwana ma ya wuni ma bai je ba. Wanda kuma in lafiya lafiya ne, wani ya ɗauko kamar 6 na yamma Allah ya da Kano zuwa 6 na safe ma ya kara a Lagos ma ya sauke fasinja, ya sauke kayan da ya sauke.
Sunana Bashir Musa. Yacce nake ji gaskiya ina jin ba daɗi a raina, saboda mu kullum muna ɗeban kayan jama'a muna towa, mu muka san irin wahalar da muke sha a hanya saboda yanayin ramuka. Mu ma motocinmu kullum in muka zo sai mun yi gyara mun koma mun yi gyara saboda rashin kyan hanya. Mu dai muna kira ga gwamnati su sanya za a yi su gyara mana hanya. Mu dai kawai buƙatar mu kenan a gurin gwamnati taimake mu.
Wannan rashin tabbas ya yi kaka gida a zukatan fasinjoji da ɗaiɗaikun masu bin wannan hanya, inda wasunsu suka ce ba su ga dalilin da ya sa hanyar da bata fi kilomita 340 ba ake mata jan ƙafa kamar haka.
Domin mun share sama da awa 7 muna ƙoƙarin shiga Kaduna daga garin Abuja, wanda inda hanya lafiya lau bai kamata a ce tafiyan ma ya kai awa 2 ba. Hanya ne duk ya farfashe, ya yi muni, sannan kuma aka zo aka ce wani babban mota ya faɗi. Babban abin tashin hankalin ma shine mun tsinci kanmu a guri ne inda babu tsaro, ga fargaba, ga tsoron yanayin tsaro, kada mutanen su fito daga daji su zo su fara halbe-halbe da kama jama'a. Duk mun samu wannan faduwan gaban. Gaskiya talaka na wahala, ga tsadan mai, wanda ya je siya ɗan ƙaramin mai da niyan garin Kaduna zai tafi, kuma ya zo ya shiga irin wannan gosulo unto zai ɓannan mai sama da yanda ya yi tsammani.
Eh, gaskiya wannan gosulo ba mun ji daɗin sa ba, saboda ba yanda za mu yi, mun riga ne mun shiga, sai dai addu'an Allah ka fitar da mu lafiya. Yawwa, ga mu a cikin wannan gosulo. Eh, ya kamata gaskiya wannan aiki ya riga ya tsaya, ba aiki, saboda hanyoyi sun lalace, dole motoci a dinga samun matsala. Akwai damuwa gaskiya, sai dai haƙuri, kuma Allah ya ba da ikon da ya gyara, Allah ya gyara mana. To akwai damuwa gaskiya, saboda kaga yanzu ana tsaye, komai zai iya faruwa, sai dai mu ta addu'a, kuma shugabannin Allah ya ba su ikon gyara, su gyara mana dan mu samu sauƙi.
Mun bar Abuja da misalin ƙarfe 7:30 na safe, amma mu ne ba mu isa cikin garin Kaduna ba sai kusan bayan azahar. Dalili hanya ba shi da kyau. Tunda muka wuce Jere muka samu gosulo a hanya, wannan gosulo ɗin bai yanke ba har kusa da Olam, kusa da NYSC camp. Wani wuri motocin sai a tsaya cak, sai ma an kakkashe motoci an sauka. Wani wuri kuma ana ta tafiya dai a hankali a hankali har Allah ya sa muka samu muka fita. Dalili wai hanya.
Ko kuɗin sun ƙare ne ko kuma dai mai faru, Allahu alam, ban sani ba.
Da yawan 'yan Najeriya a tunaninsu ba a fara wannan aikin titin ba sai da aka ware wannan kuɗi kwata-kwatansu aka sallami kamar kamfanin da za su yi aikin.
Ba gaskiya ba ne ba. Kuɗin nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wannan lokaci gaskiya shi ne ya ƙirƙiro yadda za a nemi wannan kuɗin, ya fitar da ayyuka guda uku. Ayyukan nan guda uku a lokacin ana kiransu Presidential Intervention Projects. Akwai gadar da Niger ta biyu, akwai titin Ibadan zuwa Lagos, akwai kuma titin Abuja zuwa Kano.
Wanda sauran biyun duk an kammala su.
Eh, wanda sauran biyun kamar Lagos zuwa Ibadan har da zan bar aiki ma ya kai wajen kashi 90 zuwa 100. Amma sakan Niger Bridge lokacin da muka bar aiki, aikin ta yayi nisa. Da ma yanzu dai daga baya ita ma kuma a lokacin matsalar da ake da ita interchanges da connecting road tsakanin Asaba zuwa gadar da kuma daga gadar abin da ya fito da ita arewa nan.
A ganin ka ya za a yi a kammala wannan aikin cikin ƙanƙanin lokaci domin mahimmancin shiga yankin arewacin Najeriya?
Gyara ma na farko shine wannan titin ba arewacin Najeriya. Titi ne fa da yake ɗaukar duk wani abu da muka noma daga arewa ya kai shi kudu zuwa teku wanda ake fita da shi waje. Hailo daga kudu in ka ɗauko da kaya, shi kaɗai ne yanzu titin da duk wata tanka, duk wata kwantena da mai da duk abin da ka sani duk wannan titin yake bi. So titi ne wanda ni a wurina ma a abin da ɗauke shi the most strategic national asset, ba titin da ya kai shi daraja a Najeriya gaba ɗaya. Magana ta Allah, an yi sakaci ƙwarai da gaske wajen yin aikin wannan. Kuma ina tabbatarwa da cewar ta gwamnati ba wai iyaka gare ta ba, wannan ya tsaya wannan ya zawo ya a'a. Governance is a continuum, abu ne da ake tafiya da shi ake ci gaba. Ya dace gwamnati wannan da ta shigo, musamman in ta kalli irin halin da tattalin arzikin ƙasa yake ciki, to wajibi ne a mai da hankali kan irin waɗannan titunan domin su ke da mahimmanci wajen kaiwa da kawowa na kaya da al'umma da kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Ba daidai ba ne ba gaskiya yanda aka bar wannan titin yake, kuma abin takaici ne. Kar ka manta titin nan shine yake ɗaukar kaya ya kai su Nijar, ya kai Chadi, ya kai har Central African Republic.
Kamfanin da ke kwangilar ya kwashe kayan aikinsa, wanda a cewar hukumomi kuskure aka yi tun ranar gini wajen baiwa kamfanin kwangilar shi kaɗai ba tare da kini ba. Dr. Yakubu Adam Ƙofar Mata shine babban sakataren ma'aikatar ayyuka ta Najeriya. Ya ce saboda mahimmancin hanyar an sauya salon aikin titin baki ɗaya.
Titin nan shi nake bi, kuma duk inda za mu zauna a wani shawarwari, duk inda na je a duniyan nan ba dama a ce ban yi tunanin ɓangaren da na fito ba. Shi kansa aikin da aka bayar ba a daidai ba. Ni ban taɓa ganin inda aka ɗauki titi daga Abuja zuwa Kano ba wajen kilomita 500 a ba kamfani guda ɗaya yi. Kamfanin nan guda ɗaya ya zamana cewa fato sai yadda ya yi da mu. Yanzu abin da aka ba da shi a biliyoyi kaɗan yanzu ya tashi sai tiriliyoyi.
Saboda kullum mutanen nan cewa suke a ƙara musu kuɗi. Kuma gwamnati ba ta da kuɗin nan da za a yi wannan, har ma ya zama na cewa kamar duk sati ne sai sun neman ƙara musu kuɗi. Da an ce a'a ku zauna bai kamata a ƙara ba, sai kawai su kwashe kayayyakin su. Ai lokacin da waccan gwamnatin take kai da yake an ga ɗan arewa ne yake kai, ai ba su kwashe kayayyakin su ba, sai ba su za su bar aiki ba.
Kamar ku da kuka zo, wanne mataki kuka ɗauka domin gyara wannan kuskuren?
Da muka ga su wannan Julius Berger suna wasa da hankalinmu, to mun yi ƙoƙari cewa ya za mu yi gwamnatin da ta shige ba ta yi ba, za mu yi shi. Muka je muka ɗauko kamfaninnikan da inda gwamnati ba ta da kuɗin za ta yi, mun ce to wanda mutane za mu samu wanda suke da kamfaninnika, wanda kuma suke da kayan aiki, wanda za su taimaka mana. Ko wani shiri da gwamnati take da shi wanda suke biyan haraji, maimakon su biya gwamnati harajin nan, sai mu zauna mu ce to idan harajin ka ₦100 ne za ka biya mu, to kada ka biya ₦100 nan, biya ₦50, ₦50 ga aikin da za ka yi mana a ƙasa. Mun ɗauko Dangote, wanda Dangote yanzu haka a cikin aikin da muka bashi na wannan hanyar ta Kaduna zai mana kilomita 76. Muka ɗauko Abdulsamad Rabiu, wato Mai Buwa, wanda shi mun bashi kilomita 17.3.
A farkon 2024, ministan ayyuka Dave Umahi ya sanar da baiwa kamfanin da ke aikin biliyan 13 domin ci gaba da aikin, tare kuma da ware biliyan 33 na kota kwana domin kammala aikin. A watan Agustan 2024 aka cimma matsaya da wakilan kamfanin cewa za a riƙa ba su biliyan 20 a kowanne wata domin gaggauta ƙarasa wannan aiki cikin watanni 14 masu zuwa. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla, kar a manta dai a koda yaushe za a iya sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu idan aka ziyarci shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Idan kuma aka nufi shafin namu yanzu za a ga labaran da muka wallafa da suka haɗa da babban labarinmu da ke cewa yadda aikin titin Abuja zuwa Kaduna ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Akwai labaran wasanni da ke cewa Ronaldo ya shawarci ƙungiyarsa da ta sayi De Bruyne, sana United ta karkata ga Alonso. Akwai bidiyo da muka sa na an yi ta cewa mu jefa ɗanmu a kogi zai tafi ya bi 'yan uwansa iskokai. Sana kuma akwai labarin da ke cewa 'yan sanda sun kaddamar da bincike kan fashewar wasu abubuwa a jihar Rivers. Akwai labarinmu da ke cewa 'yan Kannywood bakwai da suka samu mukamai na gwamnati. Akwai waɗannan labaran da duk sauran shirye-shiryenmu a nan shafinmu na bbchausa.com. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, a madadin Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti da kuma Muhammad Annur Muhammad da ya shirya shirin, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.